'Yan Nijar, ina muku sallama. To, ko da yake dai zaɓe na zuwa saura kwana 2. 'Yan Nijar, mu tashi mu nemi incin ƙasanmu wadda za mu yi kowa ya ji daɗi. Ranar zaɓe na zuwa, ba wai don an baka kuɗi ba, ka ɗauki kuɗin nan ka yi tunani kamar da su ne za su taimakon ka. A'a, kar ka yi haka nan. Wanda kun ka san shugaba ba mai adalci ne ba, ranar zaɓe an ba ku wannan kuɗi, ku ɗauka ku ci, kun ci halal. Mu yi ƙoƙari, samari, mu ne ke da kishin ƙasarmu ta Nijar. Idan mun ka yi ƙoƙari mun ka ƙwato incin kanmu, to insha Allah mu da kanmu za mu ci jin daɗi. Arzikin da an Nijar, akwai uranium, akwai petrol, akwai kai sauran abubuwan ma ba su lissahuwa. To don haka nan mu yi ƙoƙari, samari, mu tashi mu nemi incin kanmu. Ku dibo duka ƙasashen ga Afrique du Nord, mu ne ke kan baya saboda ba haɗin kai. Ƙaƙa wani zai hitowa da wata ƙasa ya zaka a ce a goya mai baya don hina an ba ku ji wani kalamu hika muku ba, shi talaka kaza ne, idan an watsa mai tsaba zai hito. To mi an ma'ana haka nan?
Kuma talaka ɗan gujiya ne.
Kuma talaka ɗan Gujiya ne.
An ka matsa shi. Aka matsa shi mai ke fitowa.
Mai ke fitowa. Mi ke ma'ana haka nan? Ku yi hankali, ba wai kawai a'a ana ba ku ai jikka, jikka 10, wannan bai gyara ku. Don haka nan mu tashi mu nemi shugaba mai adalci wanda zai gyara mana ƙasa a cikin Nijar. Ku diba yanzu duk shugabannin ga da ka zuwa, kawai sun zaka sun ɗauki riƙon ƙasa kamar business. Wanga ya zaka in ya buɗa ya samu abin da ya samu ya ruhe wanga kai kala. Yanzu ma gashi nan irin ɓarnar da aka, ku dibo hatsarin da aka ta kawowa. So za mu ma bana bana abin da sun ka wuce ba su lissahuwa.
Lokacin Tanja ba mu san Boko Haram ba.
Lokacin Tanja ai ba mu san Boko Haram ba.
Ƙwarai ko nawa. Ba wani Boko Haram lokacin
To amma yanzu matsala duk ta zaka ta mamaye mu saboda ba haɗin kai a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku dibo arzikin da gare mu, le sel, le pétrole, le kai, abin dai gashi nan. To don haka nan ina muku gargaɗi, matasa da 'yan mata masu kishin ƙasar mu ta Nijar. Don haka nan mu yi ƙoƙari don Allah, mu yi ƙoƙari mu yi kishin ƙasar mu. Wani abu ya hito, mu za mu jin daɗi ba wani ba. Inda tsohi-tsohin nan su sun tahi, so mu ne matasa muke da incin ƙasa. Abinda mun ka faɗi shi za a yi, abinda mun ka ce a'a shi za a yi. Don haka nan ina muku gargaɗi. Haza wassalam, zan bar ku haka nan.